Shugabannin Najeriya abin da suke so kawai su ga muna faɗu, muna tafiya, muna faɗuwa, muna mutuwa. Wannan shine manufarsu, dan ba wani policy da za an tsaro shi wannan policy ne. Insecurity an kasa, wai bandit a ce wai sun fi ƙarfin wai soja, sun fi ƙarfin DSS, sun fi ƙarfin police, sun fi ƙarfin duk wani security. Ni dai Ishaq ban yadda ba. Yau ba a yadda a yi magani ba, ko ba a so a yi magani saboda wasu dalilai, to mun yadda. Amma ka zo ka ce mana wai wannan banditin wai sun fi ƙarfin kowa, wannan ba gaskiya ba ne. Ko mutanen gari a ba su makami mana, a yi musu training, a ce ga kowa bandit, a ga yadda za a yi da banditin, a ga yadda za a yi da su. An sace dukiya, an samu mana insecurity, an lalata ilimi, an lalata komai. Kuma mutum wai zai ce ma wai so yake wai Najeriya wai ta ci gaba. Yan majalisun mu ba su da amfani. Aikin dan majalisa shine legislation da check and balance. Sannan a Najeriya dole a samu separation of power, dole a samu separation of power. Me separation of power? Executive aikinsu daban, legislation aikinsu daban, judiciary aikinsu daban. Dole a samu rule of law. Rule of law shine kawai in kana so ka fassara rule of law, ka ce nobody is above the law, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Amma yanzu a Najeriya kai ka isa ka ɗauko constitution ka hukunta shugaban ƙasa, ko ka hukunta governor, ko ka hukunta senator, ko ka hukunta rep? To duk wa'annan sun fi ƙarfin doka a Najeriya, wanda kuma dole sai an samu abin da ake kira rule of law. Sannan ka'idar federal system of government, sai an samu independence da kuma autonomy. Amma Najeriya babu independence, babu autonomy. Duk wani democratic society dole sai an samu fundamental right, amma Najeriya babu wani fundamental right. Na taɓa faɗa wata magana, ita ta ƙarshe. Wannan legislation da 'yan majalisa suke yi, ko wannan tax reform bill da ake magana akai, in baka yadda da shi ba, gaske ne baka yadda da shi ba, zo ka yaƙe shi. Fito a matsayin ka ɗan majalisa ka yaƙe shi, ka nuna baka yadda ba, tunda masana sun fitar da matsalolin. Ba yadda za a yi masani ya fitar da matsala, wanda ba masani mai zo ya ce ba matsala. Da Allah, wannan akwai hankali a ciki? Mutumin da yake da ƙwararre ya ce ga matsala kaza, ga matsala kaza, ga matsala kaza, wanda ko ba ƙwararre ba ya zo ya ce ba matsala. To inda gaske ne 'yan majalisun mu suke wakilta, za su yi doka ne da ta samar da zaman lafiya da haɗin kai da good governance. Ba wai su dokar da su za su karu ba, ko su za su mori, ko wani zai more. A'a, za su yi dokar ne da za su samu mana da zaman lafiya da haɗin kai da good governance. Good governance ko a shari'a ana samun sa ne idan akwai abinci, akwai security. To me yasa ba su ba? Me yasa ba sa yi? Kai, ni sai na faɗa magana da nace zan yi ta ƙarshe, sai na ce wai shi wannan zaman majalisar da ake a kudunduno wani bill a taho da shi, ana cewa ayi kar ayi, a bi principal officers a ba su kuɗi, a buwa ne a ba shi kuɗi, a buwa ne a convincing sa. To wai wannan abin me yasa ba za a ringa yi da yaren da 'yan Najeriya suke ci ba, tunda constitution a section 55 ya yi providing cewa za a iya yin zaman majalisa da yaren Hausa, yaren Turanci, da yaren Hausa, da yaren Yarbanci, da yaren Inyamuranci, in an samu adequate arrangement, ma'ana in an yi tsarin da hakan zai iya ɗauka. To me yasa idan da za a yi wani zaman dan mu gane sai a mana da Hausa? Amma sai ka zo kai magana, wani zai ce wai ai baka fahimci turancin ba. Wani turanci ne a cikin tax reform bill da za a ce ba a fahimce shi ba, a kawo shi a ce mana mu fahimta ba? Ba alfahari muke ba, amma mun iya turancin da za mu karanta wannan mu gane shi. Wasu ya ce wai baka fahimta ba, to wani turanci ne a ciki? A gaya mana wani irin turanci ne. Za a gaya lauyoyi turanci ne? Ba ka gama da turanci ba. To a dinga mun yadda ma ba ma gane turancin, mun yadda, amma dai ai provision ne a cikin constitution da ya ce section 55 ya faɗa ce za a iya zama majalisa da Hausa da Turanci da Yarabanci da Inyamuranci. Kaga sai a yi Hausa dan yan arewa mu gane mai tax reform bill yake nufi. Da Allah mun gano nan. Sai kuma ai da Yarabanci dan Yarabawa su gane, sai ai da Inyamuranci dan su gane, kuma sai ai da Turanci saboda masu ƙaryar boko da kurun boko su ma su ai musu irin nasu. Wallahi malam, wallahi in dai ba mu daina son zuciya ba, wallahi wallahi sai an halakar da mu. Kawai sai mutum ya zo ya kalli wata jam'iyya ya ce ita zai kare, ko ta yi ƙarya ko ba ta yi ƙarya ba. In ɗan NPP ne kare NNPP, in ɗan PDP ne kare PDP, in ɗan APC ne kare APC. Wallahi ba wani ɗan siyasa kowaye. Na yi wannan alfaharin. Ni a Kano ana kallo na ɗan APC ne, amma ina gaya ma gaskiya, ba wani ɗan siyasa a Najeriya duk girmansa da ya isa ya kudun wani abu da zai kashe arewa, wallahi ƙyale shi. Wallahi sai na fito na yi magana, sai na yada. In wannan abun zai claiming rayuwata ko zai claiming abin da na mallaka, wallahi ba abin da ya dame ni.
Saboda Allah cayi, wa id akada Allahu mithaqal ladina utul kitab, sai ce latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Lalle ku mutane bayani, kada ku ɓoye komai da kuka sani na ilimi. Kuma muna da ƙarshe ina addu'a, duk wanda ya kudunduno wani abu dan ya cuce mu ƴan ƙasa, ko ya cuci mutanen arewa, ko ya cuta Allah, dukkan musibar da ya ɗauko, Allah kar ka bari ta sauka a ko ina sai a kansa. Wanda kuma yana yi ne akan kuskure, bai gane ba, ya Ubangiji ka sa ya sani cutar da mu zai yake yin irin waɗannan abubuwan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa shi da bala'i da musiba da tashin hankalin da ya da yake so ya jefa mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.